Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Kamar yadda ka sani, a kwanakin baya bayan nan bana wallafa faifan bidiyo a wannan shafi dangane da abubuwa da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya, saboda mura da ya kama ni, murya sai ta tafiya ta bar ni, ina ga maka sai kawai aka bar ni da wayona. Babu murya ba kuma ban isa ko magana nake kusa da kusa ba a jina. Magoya bayan Arsenal suka yi bikin lashe Community Shield, ko ɗan kaza ba a kamun ƙofar gida an kira ni an ce mun fito ka karɓa ba. To ya zan yi? Haka nan dai ne ta gwagwarmaya, gashi yanzu murya a hankali a hankali da ikon Rabbis Samawati tana dawowa, kuma alhamdulillahi ina ƙoƙarin in farfado in da kan ganiya na in ci gaba da baka bayanai kamar da na saba a wannan shafi dangane da abubuwa da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci, musamman a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da kuma shirin da ake nufin karin sabuwar kakan wasa. Tunda a ranar Juma'a nan ma muna sa ran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za ta buɗe fagen fafata wasanni, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Burnley a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Za mu bibiyi wannan wasa mu ga abin da zai faru, kuma a ranar Juma'a za mu kama maka bayanai gabaki ɗaya tattare da abin da ya faru a wannan karawa da City ce da kuma bayanai da ke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa insha Allahu. Tun daga shi yanzu na fara farfadowa, da a ce an kamun kaza ƙofar gida na sha farfesu da bai fi kwana 2 zan yi ba, amma alhamdulillah yanzu ma ga nan dai masu rigan kura an mutane suna turo kuɗin su duk da bana nan. Zan ƙara faɗa, zan ƙara jaddada, za mu ƙara ba da mako guda ne saboda wannan makon gabaki ɗaya na shafe shi a jinya. Amma yanzu daga ranar Juma'an nan za mu fara lissafi zuwa Juma'a mai zuwa. Duk wanda yake buƙatar rigan kura idan har bai magana ba shikenan. Gaskiya dan ya fi daɗi in aka yi abin jimilla aka ba da shi aka kuma karɓa jimilla, ya fi sauƙi ba guntu guntu ba. Kar a je a garin guntu ɗaya biyu wataƙila wani rigan wani ma ta shiga wani wuri kuma a zo a samu matsaloli da sauransu. Ya fi idan aka bayar a ce guda 10 kaza ko kuma guda 20 da kaza aka bayar a yi a ba da. Kamar da na faɗa, lambar waya na 08063735883. Waɗanda suka lalube ni suka tuntuɓi ina na shiga, ina godiya sosai da wato saƙonni da suka tura min da kuma suka kira ni suka min jaje dangane da wannan rashin lafiya da ni. Na gode sosai sosai sosai. Kuma dama kamar da nake faɗa, idan fa babu ku babu ni, kuɗin ne ni. Yawa an ba kwanan ban isa in yi komai ba a wannan shafi dan ba mai kallo na, amma kallo na da kuke a kullum shi yake bani ƙwarin gwiwa nake ci gaba da kawo muku bayanai. Kuma na ji daɗi sosai da mutane suka bibiyi al'amari na har suka ji wato halin da nake ciki, kuma suka taya ni da addu'a murmure da an ci gaba da ba da bayanai kamar da na saba. Alhamdulillah ga nan ina ƙoƙarin farfadowa, ina ƙoƙarin warkewa, kuma in ci gaba da ba da bayanai kamar da na saba a daidai wannan lokaci a wannan shafi. Muna ɗauke da bayanai daga birnin Barcelona dan ana yin ta a nan. A birnin Madrid ma fa ana yin ta. Manchester United ta riƙe wuta kamar da ka sani, ta rantsi da Allah sai ta sayar da Harry Maguire. Kamar da Maguire waɗanda suka magana akan Harry Maguire suna da mugun yawa. Kai dai kawai a manta da zancen, amma magoya bayan United sun kira ni akan Maguire sosai, suna jin daɗi za su sayar da shi, ya tafi kawai, ya tafi kawai, ko baki cewa. To muna ɗauke da bayanai dangane da makomar Harry Maguire, Rasmus Højlund sabon ɗan wasan Manchester United da har yanzu bai iya murza leda ba, shi ma za mu kawo maka bayanai dangane da shi, duba da cewar na ƙara yin duba na tsanaki dangane da wannan ɗan wasa, kuma akwai bayanai na musamman da nake ɗauke da shi. Yayin da bayan nan za mu dangana mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da shi a kasuwar ta musanyar 'yan wasa baki ɗaya. Inda wainar take toyuwa a nan za mu faru yau, birnin Barcelona ta wato ƙasar Sifaniya. A filin wasa na Camp Nou a daidai wannan lokaci, kamar da ka sani makoman ɗan wasa Neymar Junior tana kan layi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris. Dan an bayyana cewar a birnin Paris ta ƙasar Faransa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da ɗan wasa Neymar sun shiga tattaunawa tsakaninsu. Ana ci gaba da tattaunawa don ganin an fito hanyar da za a bi don a sahale wa ɗan wasa Neymar ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Akwai tayi da aka bayyana cewar daga ƙungiyoyi daga yankin gasar cin kofin MLS ta ƙasar Amurka da kuma yankin ƙasar Saudi Arabia wa Neymar ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Kuma an bayyana cewar Barcelona tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suke kallon al'amarin Neymar a ƙungiyar ta wato PSG a daidai wannan gabar. Bayani shine a Barcelona ana tattauna tsakanin Joan Laporta da kuma Xavi Hernandez da sauran mahukunta a ƙungiyar ta Barcelona. Bayanin guda ɗaya shine shi Xavi Hernandez baya son Neymar ya koma Barcelona saboda zai kama masa matsaloli a ɗakin canja kaya, dress room a turanci kamar yadda ake faɗa, na ƙungiyar ta Barcelona. Baya son wannan, shi yasa baya son Neymar ya dawo, saboda ya san halinsa, sun yi aiki tare, sun murza leda tare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Shi yasa baya son sa. Shi kuma Joan Laporta yana son Barcelona ta kawo Neymar ne saboda me? Saboda zai ba ta dama ta samu ƙarin mutane da za su ci gaba da ɗaukar nauyin abubuwa ƙungiyar ta Barcelona. Magoya ba za su cika fili saboda su kalli Neymar yana murzale da Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika Joan Laporta a cikin dalilansa an bayyana cewar kawo Neymar zai ba da dama wa ƙungiyar ta Barcelona ta samu ƙari wajen cefanar da abubuwa a daidai wannan lokaci, kama daga riguna da kuma abubuwa na Barcelona gabaki ɗaya, idan har ɗan wasa mashahuri irinsa yana ƙungiyar, a ganin shi Joan Laporta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To kaji inda bayanin yake. Xavi baya so, Joan Laporta yana so saboda al'amari na kasuwa. Amma duk da haka an bayyana cewa Joan Laporta ya riga ya tasa al'amarin a zuciyarsa cewa shine sai ya ɗauko ɗaya daga cikin Neymar ko kuma Joao Felix a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, don yana buƙatar babban ɗan wasa a ƙungiyar ta Barcelona. Amma matsalan shine dole kuma sai an buɗe ƙofa ɗaya daga cikin 'yan wasan Barcelona da suke ƙungiyar a halin yanzu ya bar ƙungiyar. Ansu Fati shine kan gaba a cikin wannan wato jadawalin mutane wanda ake ganin za a cefanar da su don a buɗe ƙofa Neymar ya dawo Barcelona. Saboda me? Jami'an Ansu Fati da iyalinsa da kuma shi karan kansa ba sa jin daɗin yadda Xavi Hernandez suke tafiyar da abubuwa. Suna gani kamar an tauye haƙƙin shi wato ɗan wasa Ansu Fati a ƙungiyar ta Barcelona, baya samun isasshen lokacin murzali da kuma ba a tafiyar masa da abubuwa yadda ya dace dan ganin ya nuna iyakar iyawansa a cikin wannan tawaga na Xavi Hernandez. Ansu Fati dan wasa ne wanda watakila ka iya barin Barcelona saboda wannan takaici da yake ciki na ganin ana tauye masa haƙƙi, baya samun isasshen lokacin murzali da a daidai wannan lokaci a ƙungiyar ta Barcelona, dan ganin ya adaba da ita ya kuma dangana sabuwar ƙungiyarsa kafin kuma buɗe ƙofa ita Barcelona ta dawo da ɗan wasa Neymar da zo ya ci gaba da murza mata leda. Ka ji abin da yake faruwa a birnin Barcelona ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci da Barcelona take buƙatar cefano Neymar. Xavi Hernandez bai san sa, Joan Laporta yana buƙatar sa ƙungiyar. Za mu jira mu ga wannan al'amari yadda zai kasance. A ɗaya ɓangaren kwa a birnin Madrid, abubuwa sun balbalce wa Madrid a daidai wannan lokaci. Thibaut Courtois ya samu rauni. Mun ga da aka ɗaure kafansa tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Idan kana gani a daidai wannan lokaci, kafarsa a ɗaure take gaba ɗaya, don an bayyana cewar wannan rauni da ya samu ka iya sanya ya rasa kakar wasa gabaki ɗaya wanda za a shiga, saboda mummunan rauni ne. Dan an bayyana cewar ya bar filin atisaye yana cikin hawaye saboda wannan rauni da ya samu, saboda ya san takaicinsa. Bayanan su nuna cewar Real Madrid dole ta mayar da hankali kan cefano sabon mai tsaron raga a daidai wannan lokaci. Yassine Bono na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla, tsohon mai tsaron ragar Manchester United David De Gea, wanda a shekarun bayan alakanta shi da Real Madrid, da kuma mai tsaron ragar Chelsea Kepa Arrizabalaga, su ne jerin masu tsaron raga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take kallo a halin yanzu don ganin ta maye gurbin mai tsaron raga Thibaut Courtois, akalla koda na kakan wasa guda ne, kafin kuma ta yi tunanin yadda abubuwa za su kasance idan har Courtois ya warke, ko kuma za ta nemi wani mai tsaron raga ne dindindin wanda zai maye gurbin wato shi Thibaut Courtois a ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaji yadda zance kwana ba wannan ba. Real Madrid an bayyana cewar sabon dan wasanta Arda Güler dan wasa ne wanda zai je a sake masa tiyata a kafansa saboda rauni da yake ɗauke da shi, wanda wannan tiyata da za a masa Allah kaɗai san lokacin da zai dawo, don kowa na ba da nasa bayanin, wasu su ce mako 6, wasu su ce makonni 8, wasu ma har 10 suke lissafi, kamar Christopher Nkunku na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wanda zai rasa makonni 16 saboda rauni da ya samu. Arda Güler dai bisa ga dukkan alamu ba za mu gan shi yana murzale da a kwanakin nan ba, ba za mu gan shi yana murzale da a nan kusa wa Real Madrid ba, saboda ya shiga cikin al'amari na gwagwarmaya. Duk da dan wasan muna ganin fayafayen bidiyon sa a lokacin da yake atisaye a birnin Madrid din, yana nuna iyakar iyawansa kafin wasanni da aka fafata na share fage na tunkarin sabuwar kakan wasa. Arda Güler zai rasa farkon kakan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sai kuma mataki na gaba dangane da Madrid. Dan bisa ga dukkan alamu kamar ya tabbata cewa Kylian Mbappe ba zai zo Real Madrid a wannan kakar, wato wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ba. Saboda bayanan sun nuna cewa ya riga fa ya kammala yanke hukuncin cewa fa a halin yanzu a PSG zai zauna kuma babu abin da kowa isa yi. Kamar yadda bayanan suka nuna, Nasir Al-Khelaifi ya masa barazanar cewa idan har ya zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba zai murza leda ba ƙungiyar a kakan wasa mai kamawa. Mbappe ko damuwa bai ba. Nasir Al-Khelaifi kuma ya bi ta hanyar sauƙi ya dan lallaba shi, suka bayyana masa cewa idan har ya zauna ya tafi a kyauta a kakar shekara ta 2024.
Zai jawo gagarumin asara wa ƙungiyar ta PSG. 'Yan wasa da dama dole sai an cefanar da su saboda me? Wannan gibi da Kylian Mbappe ya fito da shi. Ƙungiyar sai ta bibi abubuwa da ta yi a ƙaramar ƙungiyar ta, wato academy a turanci, nan ma ta tantance ta sallama wasu kafin daga bisani kuma ƙungiyar ta PSG, kamar yadda bayanan suka nuna, za ta zo ta yi wato bincike ta kuma sallami jerin mutane waɗanda suke mata aiki a cikin ƙungiyar, duka dai dan ganin an cike wannan gibi da Kylian Mbappe zai tafi ya bari a cikin ƙungiyar ta wato PSG. Shi yasa ƙungiyar take ƙoƙarin lallaba shi ya taimaka ya barta a wannan kasuwa ko a'a ya sabunta contract sa. Mbappe ya ƙi ko ɗaya bayyana cewar halin yanzu damuwarsa guda ɗaya ne kawai, shine ya zauna PSG murzali da kasuwar 'yan wasa mai zuwa ya bar ƙungiyar a kyauta. Florentino Perez ba kowa ba ne yake wannan aiki illa Florentino Perez kadai yake shuka tsiyarsa. Maganar gaskiya kenan. Yawa ya riga da ya hure wa yaro kunne, babu maganan wanda yake ji sai nasa. Kuma Perez ya riga da ya kudura a ransa cewa sai ya ɗauki fansan abin da PSG ta masa a kasuwar 'yan wasa da ta gabata. Kisa duk ake wannan kwan gaba kwan bayan, abin ya kici ya kicin yawa. Kuma game da faɗa, Madrid ɗin fansa za su ɗauka, kuma abin da suke ƙoƙarin yi kenan a halin yanzu. Za mu jira mu ga al'amari na Kylian Mbappe da za ta kasance tare da ƙungiyar ƙwallon fita wato Real Madrid din. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta shiga bincike kuma ta shiga cikin jerin kungiyoyi da suke yunkurin cefano dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon fita wato Etienne Frankfurt, Randal Kolo Muani. An bayyana jerin kungiyoyi kamar da ka sani, kama daga Chelsea, Manchester United, Manchester City, dai jerin kungiyoyi da dama wanda suke zawarcin wannan dan wasa tare da Tottenham gabaki ɗaya. Amma a halin yanzu Real Madrid an bayyana cewa ita ma ta fi sahun kuma tana cikin jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin dan wasa Randal Kolo Muani na ƙungiyar ta Etienne Frankfurt, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika a birnin wato Manchester a ƙasar Ingila, Kyle Walker, dan wasan baya na Manchester City, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya yanke hukuncin sabunta kontragin sa ƙungiyar zuwa shekara ta 2026 duk da zawarci da ƙungiyar ƙwallon fita bayan ta ci ta kawo dangane da wannan dan wasa. Kyle Walker ya ki amincewa, ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ta Manchester City kontragi zuwa shekara ta 2026, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton an bayyana cewa ta yi watsi da tayin fam miliyan 48 da ta karɓa daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea dangane da ɗan wasa Romeo Lavia. Bayanan sun nuna cewa Southampton na buƙatar fam miliyan 50 don ganin ta ce farar da Romeo Lavia, kuma Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar, bata biya wannan kuɗi ba, ita ma Chelsea bata biya wannan kuɗi ba, shi yasa ƙungiyar ta Southampton ta yi watsi da wannan tayi da wato waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu suka har sai an biya fam miliyan 50 ɗin kafin ta ci fanar da shi. A gefe guda Moises Caicedo an bayyana cewa Liverpool a shirye take na ganin ta yi tayin maƙudan kuɗaɗe har ma ta karya tarihin ta na cefano 'yan wasa masu tsada, inda take shirin biyan kuɗi don ganin ta ɗauki ɗan wasa Moises Caicedo daga Brighton, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan da sun nuna cewar Chelsea duk da haka ta dukufa kayan da nayin a gefe guda ita ma don ganin akalla ta dage ta ci fino Moises Caicedo kafin Liverpool ta sha kanta, kuma ta saka dan wasan a cikin tawagarta don ya tunkari karawa da za ta yi wasan farko a gasar Premier da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar yadda bayanai suka tabbatar a ranar Lahadi. An fa dawo kakan wasa. An dawo kakan wasa. Wasanni za su fara ɗaukan ɗumi, za mu shiga sharhi ne kawai yanzu. Yasa nake adda Allah ya sa muryana ta gama warwarewa gabaki ɗaya. Da in muka shiga sharhi ba ɓata lokaci, aiki biyu ne, ga sharhi ga kuma kasuwan 'yan wasa daga nan har 1 ga watan Satumba. Babu wani sauran ɓata lokaci, babu wasa, mu je zuwa. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci mu koma Manchester United. Bayanai daga Manchester United da ke fitowa sun tabbatar da cewar dan wasan ta da baya tsohon kaftin ɗin ta Harry Maguire, kamar da kasan yarjejeniyar fam miliyan 30 ta kullu tsakanin United da wato West Ham United dangane da dan wasa Harry Maguire. Bayanan da sun tabbatar da cewar abin da ya rage shine a kulle yarjejeniyar albashi da Harry Maguire zai karɓa. Bayanan sun nuna cewar dole Maguire ya rage albashinsa, yana karɓan fan 190,000 a Manchester United a ƙarshen kowane mako. A West Ham dole ya rage wannan fam 190,000 yake karɓa zuwa fam 100,000, kuma wannan rage wanda ya shine ke buƙatar Manchester United ta rage masa asara. Yana buƙatar a biya shi fam miliyan 6 idan har zai tattara kayansa idan gana West Ham United, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci a wato birnin Manchester. Za mu jira mu gani, amma dai bisa ga dukkan alamu nan da wani lokaci Harry Maguire zai adabu da Manchester United, saboda bayan wannan yarjejeniya na san United za ta fito da hanyoyi da ya kamata don ganin ta sallama shi. Kuma bayanai sun nuna cewa hankalinta zai koma kan wato Todibo, wanda dan wasa ne wanda Erik ten Hag ke buƙata Dan ya zo ya mai gurbin wato Harry Maguire a cikin wannan tawaga. Kazalika a ɗaya ɓangaren Manchester United tuni ya tabbata cewar ta kulle yarjejeniyar euro miliyan 15 don cefanar da ɗan wasa Fred. Bayanai sun nuna cewar yarjejeniya ta kullu, Fred ya amince da ta yin kontragin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce kuma zai dangana ƙungiyar ya murza leda a kakar wasa mai zuwa. Fred ya adabu da Manchester United yayin da ƙungiyar a daidai wannan lokaci za ta karɓi euro miliyan 15 a cikin aljihunta don ganin ta ci gaba da yunkurin inganta tawaga. Dama ɗaya daga cikin Fred, Donny van de Beek ko Scott McTominay, kowa ya fita United za ta mayar da hankalinta ne kan cefano Sofian Amrabat, wanda bayanai suka nuna cewa a halin yanzu shi ma hankalinsa ya karkata ne ga koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid tukunna, ba Manchester United din ba. A ɗaya ɓangaren ma dai a birnin Manchester har yanzu sabon ɗan wasan ta Rasmus Højlund, bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasan zai sanya riga mai lamba 17 bayan ƙungiyar ta gabatar da shi kamar da ka sani a makon da ya gabata a gaban magoya bayan ta a matsayin sabon ɗan wasa. Rasmus Højlund riga mai lamba 17 zai sanya, kuma idan har ɗan wasan a daidai wannan gabar ya sanya wannan riga, to ina ga labarin buga wasansa. Dan bayanai sun nuna cewa Rasmus Højlund yana ɗauke da wani rauni wanda raunin yana buƙatar hutu ne. Dan wasan yana ɗauke da rauni ne na baya. In ban manta ba, 'yan shekarun da suka gabata Marcus Rashford ya taɓa samun irin wannan, saboda yawan fafata wasa da suke ta yi ne suke yake sa suke samun irin wannan rauni, wanda Rasmus Højlund shi ma halin yanzu irin wannan rauni ne, kuma irin wannan rauni baka isa ka masa magani ba, hutu yake buƙata, gida kawai zaka koma ka kwanta. Wanda an nuna cewa Højlund zai iya buga wasa, amma fa dole ne ba zai iya buga wasanni biyu a kowane mako ba, kamar daga Asabar zuwa Asabar ba zai iya buga wasa biyu ba, sai dai ya buga ɗaya saboda yana buƙatar hutu. Sabon ɗan wasan gaba nufin miliyan 72 kenan ba. To za dai mu jira mu gani. United an bayyana cewa ta tura Rasmus Højlund zuwa ga likitoci na musamman su bincika shi kuma su tabbatar da lafiyarsa, kuma sun yi haka bayan an tabbatar da cewa ɗan wasan yana ɗauke da wani rauni a daidai lokacin da ake masa gwajin lafiya na sauya shiƙa zuwa ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika rahotanni daga wata majiya ma sun bayyana cewa United ta yi tayin fam miliyan 30 don ɗaukan ɗan wasa wato wayo Allah ku yi haƙuri. An bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United ta yi tayin fam miliyan 30 don ɗaukar ɗan wasan baya na Bayern Munich wato ɗan wasa Benjamin Pavard. Bayanai sun nuna cewar Benjamin Pavard yana da sha'awar sauya sheka zuwa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance na Benjamin Pavard da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika Chelsea ma an bayyana cewa ta biya kuɗin banza da ke cikin kontragin Tyler Adams fam miliyan 20, kuma ana sa ran ɗan wasan zai gwajin lafiya a matsayin sabon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ɗan wasan tsakiya kai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kamar yadda bayanai suka tabbatar. Mu dangana Bayern Munich. Ɗan wasa Harry Kane makomansa tana ƙasa tana dabo. Yarjejeniyar euro miliyan 120, euro miliyan 100 kuɗin farko da euro miliyan 20 kuɗaɗen ƙari ya ƙulla tsakanin Bayern da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. An bayyana cewar abin da ya rage halin yanzu shine Harry Kane wanda ke da tayin kontragin shekaru 5 akan teburinsa ya yanke hukunci shin yana son danganawa Bayern ne ko a'a. Dan wasu bayanan sun nuna cewar Harry Kane yana so ya zauna a Tottenham saboda ya ci gaba da murzale da ƙasar Ingila kuma ya zarce yawan ƙwallaye da wato Alan Shearer ya zira a gasar ajin Premier. Amma bayanin shine yanzu in kai ne kana da tayi daga bayan baka taɓa lashe kofi ba a tarihinka na murzali da, sai ka kika amince da wannan tayi kawai sai ka zauna a Tottenham saboda kana son cimma wani buri. In kakar wasa mai zuwa ta karkare, sai kakan wasa na shekara ta 2024 zuwa 2025 sai ka sauya sheka saboda ka je ka lashe kofi. Wa yake da wannan lokacin? In ya je bayan a wannan kakar ma ina da kusan tabbacin lashe kofuna na cikin gida guda biyu da kuma gasar cin kofin zakaru wanda ƙungiyar dole ta fita ta fafutukan neman saboda Harry Kane. Amma su bayanai sun nuna cewa a shirye ki dan wasan ya amince da wannan tai ya ci gaba da murzale da a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham kuma ya dangana a kakar wasa mai zuwa ya sauya sheka zuwa ƙungiyar da ke buƙata. Dan an bayyana cewa tuni wata ƙungiya ma a bayan fage ta shigo da nata tayin ta yi masa alkawari a kasuwar 'yan wasa mai zuwa idan ya karkare kontraginsa za ta biya shi kuɗi fiye da wanda bayan take shirin biyansa a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga hukuncin da Harry Kane zai yanke dangane da makomarsa, shin zai zauna a Tottenham ne ko a'a zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan ya tallafa ƙungiyar ta ci gaba da taka rawar gani a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, wanda tuni muka ga 'yan wasa da su Michael Owen suna ba da shawara wa ɗan wasa Harry Kane dangane da makomarsa, wanda ƙarar a fili Michael Owen yana shawartar Harry Kane ne ya ci gaba da murzali da Tottenham saboda ya zarci Alan Shearer Na wannan yawan ƙwallaye da zira. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli na dab da kulle yarjejeniyar contract da Victor Osimhen ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Kamar yadda ka sani, tuni Aurelio De Laurentiis sai tabbatar da cewa akwai yarjejeniyar baki a kulle, abin da ya riƙe shine a kulla ta akan takarda a sanya hannu kawai. Za mu jira mu gani. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar zai han bayani ko ina kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.